A daidai lokacin da masu tafi ke tattafa wa Ɗan Bello kan waɗannan bankaɗe-bankaɗe da yake yi, tuni wasu kuwa har sun fara bin sa da bita da ƙulli da kuma shirrace-shirrace.
Sai dai ka ce wasu ne suka bani ko wani ne ya bani. Wannan ba daidai ba ne ko a musulunci. Haka kawai baka san hawa baka san sauka ba, sai a ɗaura ka akan abu, sai kai hukunci na rashin adalci. Wanda ya baka, me yasa shi bai fito da abun ba? A matsayin ka na mai ilimi wanda ya san me yake yi, kaga anan ka bar harkar ilimin, kuma ilimin ka bai amfani ba ta nan. Ana fa tunani, duk wanda ya baka wannan abu ya kamata ka gane cewa me yasa shi bai fitar da abun ba. Shi kenan sai kai ne kuma da yake kai baka san me kake yi ba, kai za a bawa ka fitar, hakkinka ne ka fitar. Ana magana, kana magana akan batun su garo. Idan na san tun da aka wannan gwamnati, ko wani satan mutum bai isa ya ce zai yi sata ba tare da wani hujja ko dalili ba. Dole akwai abin da za a yi amfani da shi na wani project. Idan aka ce maka ₦1, aka ce maka miliyan 1, ba ko ɗaya ba ne, balantana a ce maka biliyan. Na farko, Ɗan Bello, idan aka ce ka je ka yi probing wannan abin da aka baka ka fitar, shin Saudin ka je? A can ka je ka tambaye su mutanen hotel ɗin, sannan an ɗau takarda an baka, baka auna a ma'auni ba, a ma'aunin kuma da ya cancanta ya dace. Shi kenan, saboda kawai kai ɗan fitar da abubuwa ne, sai a ce wani zo. Ɗan Bello, idan kana haka za a ringa loba ka. Bai kamata a ce kana da ilimin da makaho ya yaro ke ce makaho gaban ka rami, ya ce yaro mai kawo rami in ba da ramin ba. Wanda ya baka ko wanda su suka baka, ka sani cewa su ba su fitar da shi ba. Kai kuma saboda azarbaɓi ka ajiye iliminka a gefe da tunaninka a gefe, ka je ka aiwatar da abin da ba kai ke bincike a kan shi ba. Shin ka tashi daga nan ka je har Saudan? Wato ni ana sani yadda ake bibiyar irin waɗannan ababe da babu yadda za a yi ka bibiye su sai ka taka wasu matakai. Na farko, sai ka je embassy naka na nan Najeriya, sannan ka rubuta a rubuce a baka takarda, ka je embassy na Saudi Arabia, ka ce musu ga abin da kake so kai a rubuce. Sannan su can su tura embassy na Najeriya da suke zama a Saudi, ambassador mu kenan. Daga nan shi ko ambassador za su invite ɗinka ka zo kai probing musu abin da ka turo musu. Sannan kuma daga nan su sai su tura hotel ɗin. Idan suka tura hotel ɗin, su kansu ba su isa su tilasta hotel ɗin dole sai sun ba da lokaci an yi wani abu ba. Idan hotel ɗin ta ce bismillah, a rubuta za a bata. Kai kuma sai ka je hotel ɗin, sannan kuma sai a gaya maka ababe da duk abin da kake buƙata ka je. Na san duk baka da wannan procedures ɗin, na san duk baka bi wannan ba. Yau idan na ga dama zan je buga receipt ta yan nan nan da yawa. Za a je a buga receipt saboda a ce wani mutunci, a tozarta wani, a wulaƙanta wani. Amma a matsayin ka na mai hankali, mai tunani, a matsayin ka na wanda na ɗauke ka mai ilimi, ina ka bar tunaninka da hankalinka? Ina ka bar ilimin?
Wasu kuwa salon da suka ɗauko na cin zarafin Ɗan Bellon shine yadda suke ƙasƙantar da karatun da kuma aikin da yake yi, na cewa ya yi dogon karatu amma ƙarshe da ke daƙiƙi ne a cewar su, ya buge da koyar da yara ƙanana a makarantar firamare.
Da nake faɗa muku, ta inda za ku san wannan gayan daƙiƙi ne na ajin ƙarshe, daƙiƙi ne lamba ɗaya, bai ma san me yake yi ba. Na rantse da Allah daƙiƙi ne. To ai in ba daƙiƙi ba, ka gama karatu, ka gama ƙololuwar karatu, ka je kana koya wa yara 'yan firamare a China, daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi. Ai in karatun gaskiya kai, mu ji ka wani babban injiniya ko wani professor ko wani waye waye, ka zo kana wannan. Amma daƙiƙanci, ka je China kana koyar da yara ƙanana, albashin ka baya isar ka. Na rantse da Allah, duk duniya ba daƙiƙin da zai yadda a ce wai Hilton, Hilton, wai Murtala ne wai ya je sai Hilton a Saudiya. Kai, mun fa je Saudiya nan, mun san Hilton ɗin nan. Mun fa je Saudiya, duk wanda ya je Saudiya ya san ma me ake kira da Hilton. Amma daƙiƙin banza, shi mai Hilton ɗin da ya talauci ya ishe shi ɗaya kenan. A'a, mai Hilton ɗin ne kare arziki ta same shi, kuma shi mai Hilton ɗin ne ya rasa duk duniya, duk ƙasashen duniya masu arziki a Najeriya, ya rasa duk mai wanda zai siya.
Ya rasa di manyan 'yan siyasar Najeriya, sai ya dawo wanda ya riƙe kwamishina, just commissioner, shine zai je ya sai Hilton. To tun anan ya kamata in kana da hankali ka gane wannan ɗan Bellon a daƙiƙai ma nan ajin ƙarshe ne wallahi, da shi da wayanda suke bashi kwangila. To na rantse da Allah, Murtala da su Gandu da sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin masu baka kwangila. Kana China, ana zuwa nan suna kawo mana kayan banza da na wofi, suna siyar mana, kai suna biyan ka albashi, ba za ka iya zuwa ka zage su ba. Sai Najeriya da suke zuwa suke amfana da mu, suke biyan ka, su ne abokan zagi. Kamata ya ka ce a daina siyan kayan China a Najeriya, tunda mara kyau ne. In kai haka shine mu zaka burge mu, san kana kishin Najeriya. A ringa zuwa ƙasashen da suke yin kaya masu kyau, su Japan, India da sauransu, da su Dubai da sauransu, suna yin kayayyaki masu kyau kuma ba macuta bane irin yan China wallahi. Amma kai a China ana biyan ka miliyan 10, bata ishe ka ba, sai ka dawo nan an ƙara ma da wata kwangila ta cin mutuncin shugabanni, ka ware wasu su ne marasa gaskiya, wasu masu
To Allah ya kyauta, bari mu rufe da wata shawara mai matuƙar muhimmanci da Abu Salma ya bayar wa shi ɗan Bellon da kuma sauran jama'ar gari da ke sauraron sa.
Dan uwa, zan yi magana a karo na biyu dangane da topic ɗin da ɗan Bello ya ɗauko. Ina da sako guda biyu. Na farko zuwa gare mu mu talakawan Najeriya, na biyu zuwa ga shi ɗan Bello ɗin. Na farko, wannan abubuwa ne da dukkan wani mutum wanda yake kishin al'ummarsa yake takaicin ya ga an zalunce su yake jin daɗi, saboda a ce wani ibtila'i ya zo ya saukar wa azzalumai barayi, asirin su ya ringa tonuwa, abu ne da zai wa wanda ake zalunta daɗi. Na sani, ni ma a cikin farin ciki nake duk lokacin da na ga ya sako wani abu wanda yake nuna an zalunce ni ban sani ba, kuma yanzu gashi na sani. Sakon da nake so in bai ɗan Bello shine ya kamata a yi abin da tsari. Duk lokacin da ka saki update guda ɗaya irin wannan, to ina ganin kuskure ne ka saki wani ba tare da amsa wacan ta fita ba. Ƙwarar in za ka yi bidiyo na gaba, ka maimaita wannan abin, ka yi ƙarin bayani, domin ɗabi'ar social media da ƙasar nan, duk lokacin da wani abu ya faru, duk muninsa, duk kyansa, duk yanda zai cika media, daga na biyu ya zo an manta da na farko. To yau mutane ba sakamako, kawai kana bidiyo muna eh dan Bello tana masa asiri. Kwana biyu uku, na tabbatar bidiyon da na farko akan Oando gidan man nan, da yabin media ta ci gaba da cari akai har manyan mutane da ƙungiyoyi sun shiga ciki, ko yaya ne za mu ji martani daga waɗanda ake zargi. Akalla za mu kai muna jin martanin Allah ma ba ba ne, za mu gane wa yake da gaskiya, wa ya ba da dalili. To ba a kai gajin wannan ba, sai aka tafi magana ta biyu kan wani murtalan Kano. Ana wannan zancen, maimakon mu tsaya mu yi naci, duk abin da iya da cikin abin da yana min nasara, rashin nacewa akan abu da daga mun fara sai mu saki, sai mu ga wani, sai ga an tayi gaba ɗaya ba natija, wato ba sakamako. To me zai haɗin Bello ya ringa bari media da manyan mutane da ƙungiyoyi su naci akan bankaɗa ɗaya har a samu amsa, ko kuma a tabbatar wanda ake zargi ba shi da abin da zai iya kare kansa? Domin duk mai hankali zai lura daga media ta samu sabon abu, to ta gama da wanda ake magana akai. Yanzu ana cikin maganar an sace biliyan kaza, da Murja ko G-Fresh zai kwanto, za su kwanto wani haudin. Wallahi wannan zancen ga media ta gama da wancan na dan Bello, yanzu na wannan ake. Mu ɗabi'an mu kenan. Da haka dan Bello muna goyon baya, muna jin daɗi, amma ai abin da tsari, ba ta kawai mu dariya. Ai ba dan a ba mu dariya ake abin kawai mu tafa ba, sai muke muga sakamako. Abu na biyu, mu talakawa yanzu an zo gabar da za a gane mu din ma mun ji a jikinmu, mun gane me yake faruwa, ko har yanzu wawaye ne mu ne ba san ciwon kansu ba. Kun san tanda za a gane wannan? Har yanzu dan Bello iya ta rawa, iya ta sukuwa da zamiya akan yan jam'iyyar APC, muna ta jin daɗi. Kar fa ya tsallaka kan yan jam'iyyar ka kuma ka zo kana cewa dan Bello munafiki ne, bai da mutunci. A nan za mu gane kai dabban, har yanzu kai karen yan siyasa ne, har yanzu kai wawa ne. Masu bautar da kai da bautar da iyayenka har yanzu kake bautawa. Domin for example, na ce ne for example, misali yau ya ce Murtalan Sulan Gari yayi kaza, gobe misali ya ce Ganduje yayi kaza, Abdullahi Abbas yayi kaza. Misali, duk zan yi misali da iya Kano, duk dan Kwankwasiya zai ta taba wa dan Bello ya zama nashi. Amma yau ɗaya da dan Bello zai sako update akan Madugu, wannan masu tafa majiya na tabbatar su za su ringa zagin sa, yanzu ya zama munafiki. Kaga anan za mu gane mu ba san zuciya muke bautawa. Kuma na rantsa da Allah abin da zai faru kenan a yau da dan Bello zai bankado, ai magana tsohuwar jam'iyya yake a yau, da zai bankado na sabuwar jam'iyya mai mulki a yau ya faɗi ne akai akan kwangila ɗaya, masu ji tafa majiya wallahi su za su suna zagin sa. Wannan zai saka gane tafiya muke yi, su na sama suna zaluntar mu, mu na ƙasa ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ma me muke yi ba. Kuma da wancan tsofaffin da wannan sababbin duka abu ɗaya ne, kowa ta ke wuyan ne. Na yadda wani ya fi wani dama dama, amma dole kai ma ka yadda duka kuma abu ɗaya suke.
Wannan shine gaskiyar magana.